Shaba yana kyau, shaba, shaba mai daraja.
Alhamdulillah.
Duk lokacin da na zo sai Allah ya ce mu bi Allah ku shi duk wanda aka ce shi, don haka ma muke bin Tinubu. Amma Tinubu sai Allah ya a wutar jahannama, ba abin da
So jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai, ga jama'ar ainihin wato mutanen an shigo, ana ta shigowa cikin shema a nan wurin Mina kenan, wanda daga nan ne za a fara gudanar da aikin hajji na bana, wanda daga nan yake farawa. Yanzu muna Mina kenan. Abin da kuke gani, kun ga yadda yawa, kun ga yadda tsarin Mina yake. Gashi nan shema shema ne, a wato shema shema ne aka yi. Wurin ruwa na an ajiye da masu buƙatar ruwa, ga wurin alwala in kana buƙatar kai alwala, ga wurin da zaka zo kai alwala, ga kuma bayan gida nan kamar yadda kuke gani. Wannan wurin da ake karɓar tea ne, ma'ana ko ka sha kofi ko ka sha tea mai madara da ainihin wato abin da ya kamata na sanyin safiya. Kamar yadda kuke gani a nan, wato Ɗan Batta zone kenan, male pilgrim, ma'ana wurin maza ne na akwai Ɗan Batta, Makoda, Minjibir da Gezawa duka a cikin wannan shema suke. Kamar da ke gani dai, ga mahajjata nan da ke yanzu aka zo da sassafen nan, ana ƙoƙarin a samu dan abin da za a gasa makoshi. A wuri ne na zaman ibada, ba hutu ba, ba jin daɗi ba, sai dan an tanade shi ne domin ibada. Idan kuka kalla, ga mahajjata nan da daman su ko ne da carbi a hannunsu, wasu suna lazumi da hannu, wasu kuma suna ɗan hutawa bayan sun yi addu'o'insu. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, ni ma a nan wurin nake, ni ma yanzu zan ci gaba da addu'o'ina. Ku biyo mu yadda za mu ci gaba da kawo muku rahoto a wannan hajjin bana na 2025 daga gwamnatin jihar Kano. TY Shaba ke ɗauke da rahoto.
Sai daga baya Google take ce mun ai Ibrahim Ibrahim da Darmanawa. Sai daga baya Google take gaya mun shi dokta da ya je ya yi ta ana
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To al'ummar duniya, gashi mun riga mun zo daidai bakin wannan dutse na Arfa. A gashi nan, wannan da kuke gani shine dutsen Arfa din kenan. Gashi nan kamar yadda nake nuna muku, ga dandazon al'umma nan suna ta ƙoƙari domin su hau su je dab da shi ainihin wato wannan tambari da aka ajiye na nuna ainihin wato wannan dutse. Wannan shine ainihin wato tambari na dutsen Arfan da aka tanada aka ajiye domin mahajjata su gani. Amma daga bakin wannan yankin da kuke gani, duka dutsen Arfan ne wannan, duka shi ne. Ni kaina nan da kuke gani na, ina kan dutsen ne a yanzu haka na ainihin wato Arfa. Kuma ga al'ummar nan, ga al'umma daban-daban na duniya kamar da kuke gani suna nan ana ta addu'a, ana ta ɗauka. Gashi nan ga dattijai nan ana ta addu'a, ana ta Allah sarki, ga nan tana ta addu'a, tana ta ɗauka. Masha Allah, gashi nan ana ta addu'a. Ga musulmai nan na duniya, kowa yana addu'a, kowa yana nuna buƙatarsa wurin Allah subhanahu wata'ala. Kamar da kuke gani, gashi nan, ga su nan, kowanne yana nuna yana addu'a, yana addu'a, yana nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Al'ummar duniya ne ta tattara a wannan wuri, waɗanda Allah ya ba dama suka zo wannan wuri. Gashi nan, wannan shine dutse na Arfa da kuke gani.
Babu abin da za mu cewa Allah sai godiya, kuma dole ne mu nuna jinjina ta girma ga ainihin wato gwamnan jihar Kano ɗan albarka, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya sahalewa ainihin wato dubunnai ko suke yi. Ana nuna godiya ga Allah subhanahu wataala, ana kai buƙata wurin Allah subhanahu wataala domin ya yaye mana matsala, ya biya mana bukatunmu duniya wa lahira. Gashi nan dai kamar da kuka gani, musulmai ne kawai ake gudanar da addu'a. An kaskantar da kai, an kaskantar da kai, ana miƙa godiya wurin Allah subhanahu wataala, ana godiya wurin Allah subhanahu wataala. Gashi ne musulmai ne na duniya kamar da ke gani, addu'a kawai ake yi, ana nuna, ana kai bukatu wurin Allah subhanahu wataala, ana kai bukatu wurin Allah subhanahu wataala. Wannan shine Mountain Arafat kenan. Mountain Arafat, ma'ana dutsen Arfa kenan. Kamar yadda na muku bayani a baya, wannan rana ta Arfa tana ɗaya daga cikin rana muhimmiya ga ainihin wato musulman duk duniya. Kamar da nake gaya muku, gashi nan dai musulmai ne na duniya kawai. A yanzu muna kan wannan dutse na Arfa kamar da kuke gani, ga can a bayana. Yanzu haka ina kan wannan dutse. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko, ya bani dama a wannan lokaci na nima in zo na sauke a wannan farali. Wannan farali, insha Allah, wannan hajin na yi wa mahaifiyata ne, Hajiya Zainab Abubakar. Ina fatan Allah Ubangiji ya kai ladan kabarinta, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya jaddada rahama a gare ta. Allah ya jikan babana, mahaifina, Allah ya kai rahama a gare shi. Dukkanin musulman duniya, Allah Ubangiji ya yi musu rahama. Wannan haji na ƙudiri niyyata ne domin mahaifiyata Hajiya Zainab Abubakar da ta rasu shekaru da dama da suka wuce. Allah ya kai wannan lada a gare ta. Kamar yadda kuke gani, a yanzu muna kan wannan dutse na Arfa. A wancan da kuke gani, masha Allah, ga dutsen Arfa ɗin kenan. Wannan shine dutsen.
Ba, amma ba su samu muwafaka da rabo su kasance a cikin musulmi ba. Wajibi ne mu gode wa Allah da wannan. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu lafiya, ya kamo wannan ƙasa a wannan lokaci, ya ba mu lafiya, ya sanya mu halarci wannan rana, mu halarci wannan guri, muna cikin ƙoshin lafiya. Muna burin lokaci ya ƙarasa mu ambace shi, mu kambama shi, mu ambaci sunansa, mu nemi gafararsa, mu yi addu'o'i ga 'yan uwanmu, mu yi addu'o'i ga kawukanmu. Lalle ya kamata mu gode wa Allah. Biliyoyin mutane suna raye, wasu sun mutu sun samu dama amma ba su samu muwafaka ba, wasu sun mutu ba su samu damar ba, ba su samu muwafaka ba. Lalle wannan wajibi ne kai wa Allah godiya. Daga cikin nau'in godiyar da ake wa Allah akwai abin da ake kira a Larabci ashukur. Shine kamar yadda Bahaushe yake cewa yaba kyauta tukuici, ma'ana bayan ka ce alhamdulillah subhanahu wata'ala, dukkanin wasu masu mulki a ƙarƙashin su suke, dukkanin wata ni'ima a ƙarƙashin sa take. Ya kamata mu nutsu, abin da muke faɗa a cikin zuciyarmu yayi daidai da abin da muke faɗa a bakinmu. Mu yi kaskanci, mu nuna kaskanci mu gurin Allah. Allah subhanahu wataala ke cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu. Wane ne mai jin amsa, ko wane ne mai amsa addu'a, ko yake sauraron wannan wanda yake cikin halin na buƙata? Halin buƙata shine misalin da suke bayarwa in an fita roƙon ruwa, ana son shi liman ya je gidansa ya fito da abincinsa gaba ɗaya ya rabar. Ka ga liman ba zai yarda ya zo ya wannan addu'a da wasa ba. To haka ake so zuciyarka ta zamto cewa da gaske ne fa istighfarin nan, neman rahama nan da kake, da gaske neman rahamar kake. Abu na biyu shine akwai iyayenmu, wasu suna raye, wasu sun mutu.
Na? Welcome to Jamrat.
Je zuwa Makka. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Wai menene?
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Amin ya Allah.
قدامي حاج، يلا.
Kaga wajen
خير الجزاء أصحاب رسوله صلى الله عليه وسلم على ما نصروه وآثروه وبلغوا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين
Haji, haji. Ko ma gaskiya. Nan da mu yi in mun kai, ai ka gane, in muka kare kun yi magana gate ɗin da za mu tsaya saboda mu je wurin abin da ba da mara. Da wanda za mu fara a ci. Eh, ba mu mace. Ba mu mace. Zai mu ƙara mace shi, kuma ƙara mace a za mu.